Ga mu nan yau halin da ake ciki, mai girma gwamna, duk abin da ka san an bamu ga lokacin nan, na daidai ko haya bai isa mu balle gina gidaje, balantana mu zo Gusau mu kama haya. Yau ko haya ba mu da abin da za mu yinta. Nan inda mun kaɗan lahi wurin ga nan ne muka ɗan neman ɗan tabkokan da an kaɗan yi wurin gina ƙasa wurin iya faɗin nan, mu dan zo yaran mu su kamo kihi, mu tai mu dan sayar a samu mi. To mai girma gwamna, kai ne shugaba, kai ne mai girma, kai ne Allah ya mata kalihun kowa, ka duba shi bisa ga amana Allah. Mun kai kukan mu gare ka, kuma mun kai kukan mu ga duniya, ga duk mai iya tausayin talaka mai harka ta Allah ya sa tashi gudunmuwa, da roƙon Allah ya ƙara ma gwamna lahiya kuma ya ƙara bashi jagorancin da zai diba haƙƙin talaka inda aka cuce shi.
Allah mai girma gwamna, muna neman alhorma waɗannan wurare a yi mana adalci, a mai da su ga hannunmu talakawa, kuma a bi kadin abubuwa ne suka taya, saboda gwamnan talakawa ne. Domin mutanen ga tun wannan lokaci na tabbatar ma akwai wasu masu son su haɗa mu da kai, saboda sun san mu ba mu iya zuwa inda hake, kuma ba mu da wata hanya wadda ka zuwa inda kake. To shi ne sa duk abin su ga dama suka mana haka nan aka mana wurin awon, kuma dai mun hankuri wurin ba da kuɗin awon, kuma dai mun dai hankuri duwar aka mana, mun dai hankuri. An dawo kuma wurin iba gonakin, kuma dai again yanzu ana son a yi mana yadda za mu mutuwa gaba ɗaya, saboda jihar Zamfara, duk jihar Zamfara ina da alfaharin cewa babu inda ya zama lahiyar wanga yankin namu.
A daidai lokacin da ake dab da gama sabon filin jirgin jihar Zamfara, mutanen garuruwan Yallaɓe, Marke da kuma Katoge suna ci gaba da ƙorafi a bisa yadda wasu suke ƙoƙarin cinye musu gonaki. A bisa wannan ne mutanen waɗannan gari suka yo dandazo suka zo hukumar kare haƙƙin ɗan adam, wato Human Right, domin su koka mata halin da suke ciki. Inda daga bisani aka gayyaci tashar Mai Biredi TV domin ta shaidi yadda wannan al'amari yake. Kamar dai yadda kuke gani, wannan gina ce wacce aka yi a jikin katangar filin jirgin, inda daga baya aka faɗaɗa wannan gina aka cinye wasu daga cikin gonakin mazauna waɗannan garuruwa. Waɗannan mutane sun miƙa ƙorafinsu ga mai girma gwamnan jihar Zamfara, kasancewarsa gwamna mai adalci, da ya duba wannan lamari kamar yadda ya alkawarta musu da cewa duka inda aka zagaye iya nan ne filin jirgi, amma waje za su iya amfani da ragowar gonakinsu. Wannan al'amari ya jawo ƙalubale mai tarin yawa, inda suka yi ƙorafi da cewa nan iya nan suke samun inda suke nomawa, suke samun abin da suke ci. Sun bayyana mai girma gwamna a matsayin haziƙin gwamna wanda yake da adalci kuma baya da burin cutatawa talaka. Ga dai yadda wannan shiri ya gudana, da fatar za a sha kallo lafiya.
Assalamu alaikum. Mun kai korafinmu ga wannan hukuma, ofishi mai adalci na Human Right, saboda wannan abubuwa da suka sha mana kai waɗanda ba mu iya maganin su, amma su in Allah ya yarda suna iya bi mana kadin abun nan. Sannan kuma waɗanda abubuwan da suka shahwa, gaskiya inda suka iya zuwa mu ba mu iya zuwa, amma su kuma waɗannan hukuma da muka tuntuɓa, in Allah ya da daraja annabin rahama sallallahu alaihi wasallama, tana iya kai mana ƙorafin mu ga kowa. Saboda haka shi mai girma gwamna mai adalci, ya kamata ka diba wannan abubuwa da aka yi mana, saboda ka mana alƙawalin hilin jirgi. Ni nan bara cikin azumi mun tare kana cikin hilin jirgi, ka mana alƙawalin cewa duk abin da muka yi mu haƙure a sa waya. Idan an ka sa waya, duk kuya guda ta hita bayan waya, to ta mai wuri ce. Idan har wani kuma ya zo ya nuna cewa yana son wurin nan naka, to za ka ga yadda muka yi da shi. Haka mai girma gwamna ka tabbatar mana. To har yau mana nan ga wannan magana ita ce yasa muka gayyato waɗannan bayan Allah don su bi mana kadan haƙƙin mu, saboda wannan abubuwa da suka zo mana, gaskiya mun sani ba da sa hannunka ba ne, kuma kai baka sani ba. Saboda wannan mai girma gwamna, kai a matsayinka gwamnan talakawa kake, duk abubuwan da haka suna cuta ma talaka, to muna da kyakkyawar fahimta cewa kana magana. To don haka wanganan ne mun san ba da sanin ka ba, to ya kamata a yi mana adalci. Wurin rangana mu a matsayina na ni zan faɗi tau, saboda muna da wurare sun yi ƙarfin 15 cikin hilin jirgin nan, an auna suna ciki. Waɗanda aka saura an raga mana mu ci abinci, kuma sun zo da baya ana niyan a zagaye su. To Allah mai girma gwamna, muna neman alhorma waɗannan wurare A yi mana adalci, a mai da su ga hannunmu talakawa, kuma a bi kadin abubuwa ne suka taya, saboda gwamnan talakawa ne. Domin mutanen ga tun wannan lokaci na tabbatar ma akwai wasu masu son su haɗa mu da kai, saboda sun san mu ba mu iya zuwa wurin da hake, kuma ba mu da wata hanya wadda ka zuwa inda kake. To shi da sa duk abin su ga dama suka mana haka nan aka mana wurin awon, kuma dai mun hankuri wurin ba da kuɗin awon, kuma dai mun dai hankuri duk aka mana mun dai hankuri. An dawo kuma wurin iba gonakin, kuma dai again yanzu ana son a yi mana yadda za mu mutuwa gaba ɗaya, saboda jihar Zamfara, duk jihar Zamfara ina da alfaharin cewa babu inda ya zama lahiyar wanga yankin namu. Don nan za ka ganin shanu suna yawo ba tare da makiyayi ba, nan za ka ganin awaki suna yawo ba tare da makiyayi ba. Nan ne kuma ni ban shakka ina cikin garin Gusau in kai ƙarfe 12 na dare in biyo hanya in zo gidana. To an wayo gari kuma an ce duk wuraren namu an anshi. To Allah mai girma gwamna, muna neman alhorma a taimaka mana waɗannan wurare namu a ban mana su. Wannan iba ko da sa kai ko da sa hannunka kai kace ayi, muna neman alhurma ka debe mana ajiyar rahama wurin nan a gyara, a gyara, a naɗa kuma a bincika. In magana gar muka yi ƙarya ce, mai girma gwamna, a bincika. Domin Allah ba mu son mu yi abin da zai sa a ce mana ba mu kyauta ba, mu daidai ba, tunda muna da izinin da za mu hana mutanen mu zo mu ba da rayukanmu. In kashe mu za su yi, su kashe mu, in kuma duk da za su yi mana. To amma saboda mu bi doka shine sa muka bin kadin waɗannan ƙungiyoyi masu daraja, masu alhorma, domin su ko miƙa mana ƙorafinmu ga mai girma gwamna. To Allah mai girma gwamna, a diba mana. Sannan mutanen nan gakkamance na tabbatar ma da cewa suna son su ɓata ma suna ne tsakaninka da talakawanka, domin duk gwamnan jihar Zamfara, ba a yi gwamnan jihar Zamfara ba wanda ya kafa tarihi irin ka. Na farko shine hilin jirgi, wanda duk kowane gwamna ya yi ƙaryar cewa zai hilin jirgi, aka kasa sai gare ka. To sannan kuma biyar kadin haƙƙin ɗan adam, haƙƙin talaka. Mai girma gwamna, in dai ka jiya kana iya biyar kadin haƙƙin talaka. To alhamdulillah, mun gode Ubangiji, kuma Allah ya sa ka ga mulkin ka lahiya. Nan ne wurin gwamnan ba a taɓa auna, amma da can sama ne an auna da sama. Kuma awon da sun kai mana ga lokacin akwai masu awa, in sun ka zo wurin aiki sai su ce mana ban da nan, sai su ce mana ban da nan. Su kuma sai su ce in mutum bai yadda an ka auna mai ba fa, to shi kenan fa wuri na ya tahi. To shi da sama wasu ai suka bari aka auna musu.
To an biya?
An biya wasu, an biya su eh, amma nan ba a biya ba. Gaba ɗaya ba a biya ba. A'a.
Kuma rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Yahaya Abubakar Gidan Masau. Bisa ga muna cikin gode Allah subhanahu wa ta'ala, maɗaukakin sarki mai kowa mai komi, da ya kawo mu wannan shekara kuma wannan lokaci kuma wannan yanayi. Mai girma gwamna, na farko dai muna yi ma godiya, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa ga alkhairan da na samu gare mu. Ka zo ka yi mana airport, ana ta ƙaryayyaki ba a yi ba a yi, lokacinka ka yi mana shi. Gashi har Allah ya kai mu lokacin da ana yi ne, muna ganin kamar abun an anshe mana wurare, an mana mi, an mana mi. Ka zo da baya ka sa adalci, wuraren da na shiga ka biya mu, kuma ka zo da ziyartar mu ta kowane lokaci, kuma bisa ga farin ciki da murna. To na farko muna ma barka da komawa lafiya. Ranar da ka zo taro, ranar Allah ya gwada mana hilin jirgin sama kwara 16 ya sabka. Mun ga mun koma alƙarya, to mun ga kuma mun koma gari, kuma muna tare da kai, kuma muna nan muna ƙara ma roƙon Allah ya baka, ya ƙara ma lafiya, ya ƙara ma hankuri da jama'a, kuma ya ƙara ɗaukaka ka. Don haka bisa ga wannan murna da muke yi, gashi ranar wanda ma bai taɓa ganin jirgi ba, to gashi mun gane su ƙwara 16 sun sauka, muna murna, muna komi. Wuraren nan matayenmu da mu mun kawo sana'o'inmu duk an ta saiwa, mun ga cigaba wanda bamu yada gani ba mun gane. To komi muna ta murna, muna nan muna taimaka roƙo Allah ya ƙara ma lafiya da sauran jami'anka da sauran hakimanmu da sauran kowa namu. To mun ga abu yanzu ci gaba ne gare mu. To cikin wannan murna da muke a kai, sai yanzu daga baya sai muka gana inda muke hohoke, mun ɗayan 'yan bukkoki, mun ɗayan 'yan gidaje bisa ga 'yan sauran 'yan gare garinmu da mun ka tsaya nan mu ɗaya takalihun kanmu. Akwai mai iyali sama ga kwara 50 gami da shi.
Akwai mai 40, akwai mai 30. To muna murna cewa waɗanda 'yan gare gari da an ka muna nan muna neman ɗaukaka wurin Allah Subhanahu Wataala ya girmama mu gare su, ya ɗaukaka mu, ya ƙara takalihun mu bisa ga abin da mun ka tafi da tarbiyyar kanmu. To shine yanzu da baya sai murna ta koma mana ciki. Muna nan muna nan sai muka ga an tashi an ishi ishi gaba ɗaya, an kallame ke mu daga ciki inda ba mu taɓa ganin tib na awo wurin ba. Gaba ɗaya an kwashe ke mana wuri da inda muke tsugunne da inda muka ɗan diba wannan bayan waya. Kuma alhaƙiƙanin gaskiya mun ji ga bakinka kuma mun gani ka ce duk abin da zai cutar da talaka baka yarda da shi ba. Kai gwamnan talaka ne kuma mun gani. To an zo an kwashe ke wuraren nan ne, mun rasa azamai azamai ba mu ga kowa. Duk sanda za mu binciki cewa in Allah ya kawo ka iyafa za mu zo mu ƙara miƙa ma ƙorafinka, ƙorafinmu ka diba mana. To ko yaushe ba mu samu hanyar da za mu zo gare ka ba. Shine muka ga cewa bari mu je mu kai kanmu ga a hukumar kare haƙƙin ɗan adam bisa ga mu koka mata. Mun je mata muna kuka, muna shawo hawaye cewa ta zama jagora, ta zama idanunmu, kuma ta zo ta duba wuraren nan in mun yi bisa ga ƙarya, ta taimake mu, ta ƙara miƙa ta gudunmuwa bisa ga ta tama mu kuka zuwa gare ka mai girma gwamna. Muna roƙon arziki gare ka, don Allah da girman Allah ka bincika kuma ka duba ka gani wagga magana da muka yi in ƙarya ce muka yi bisa ga abun da an kai mana. Daga cikin wannan iba da an kayo, bisa ga amana Allah, akwai wuri uku wanda mun san da lalle zahiri an auna shi, kuma zahirin gaskiya ka biya su, don duk abin da don in huɗu tsakanina da Allah. To amma a wannan mutanen nan dole an kai musu da bindigogi da komai, an ka ce sai sun yadda an auna. To aka auna aka ba su abin nan. To ba mu ƙi ba mai girma gwamna, wanda baka da rashin zalunta ba mai zaluntar ka. Wuraren nan guda uku inda an ka auna, mai girma gwamna, bisa ga abin nan bai shahi wurin nan ba. Yau in cewa an kai ame kai da abin nan, mu mai farin cikin da ko abin nasu ya kare, mai haɗin gwiwa in sauran awakan da a gare mu sai da su mu biya kuɗin da kenan. Bisa ga amana Allah, bisa ga tsakanin Allah na faɗo ga magana, ban iya cin amana kowa danga ciki. To don haka shine muka saka wagga hukuma gaba ta zo ta duba. Ga mu nan yau halin da ake ciki, mai girma gwamna, duk abin da ka san an bamu ga lokacin nan, na ɗaya dai ko haya bai isa mu balle gina gidaje, balantana mu zo Gusau mu kama haya. Yau ko haya ba mu da abin da za mu yinta. Nan inda mun ka ɗan lahe wurin ga nan ne muka ɗan neman ɗan tabkokan da an ka ɗan yi wurin gina ƙasa wurin iya faɗin nan, mu dan zo yaran mu su kamo kihi, mu tai mu dan sayar a samu mi. To mai girma gwamna, kai ne shugaba, kai ne mai girma, kai ne Allah ya mata kalihun kowa, ka duba shi bisa ga amana Allah. Mun kai kukan mu gare ka, kuma mun kai kukan mu ga duniya, ga duk mai iya tausayin talaka mai harka ta Allah ya sa tashi gudunmuwa da roƙon Allah ya ƙara ma gwamna lahiya, kuma ya ƙara bashi jagorancin da zai diba haƙƙin talaka inda aka cuce shi. A gaskiya wannan iba da an kawo, abin da ya sa ka ga mun hasa kuka mun kai korafin mu ga hukuma, ba mu da wata hanyar da za mu zo gare ka. Iyafan ne an sa waya an keɓe, ko shiga yanzu za ka yi ciki akwai tsaro ciki, akwai jami'an tsaron da yau ko akwai ta shiga ciki harbiya su kai, balantana dan adam. To don hakan ga ko mun hangi motoci tara da ba mu da hanyar shiga zuwa mu kai kukan mu gare ka. Shine muka bi ƙarƙashin wannan hukuma mai kare haƙƙin ɗan adam, hukuma wadda take mai iya dubawa ce. To shi yasa muka kira haka muka faɗi, kuma don haka abun nan ka bincika, kuma kai mai ganin abu duk inda ya kama ne kana isa ka kafa ka zo ka duba. Ba mu da zargin kowa, ba mu da wani mi, mu dai a zo a duba bisa ga wannan matsala da muke cikinta ta an kwashe kyauren nan waɗanda tubba ya da ganin wurin nan ba. To mun kai kukan mu ga Allah, mun kai kukan mu gare ka, don Allah da girman Allah a diba mana. Kuma muna nan muna ma roƙon Allah shi ƙara ma lahiya da zama lahiya da ƙara jagorancin talaka zuwa gare ka. Amma mu tun da muke na ɗan tashi, matsayina na mai shekara 32, to ba mu taɓa ganin gwamnan talaka ba irin ka. Mai girma gwamna, yanzu baka ɗauki abu kabba mu ba, kabba mai ƙarhi ba, ka ƙara mai ƙarhi, ko mota ko gida ko mi, ka yi mana hanya, mu talaka mun bi ko ina. Yau duk wanda ya zo jihar ga ya san an samu ci gaba. Jihohin ga gaba ɗaya muna jayayya da ko ina da ko ina. To mu nan ne da a ƙarƙashin Rawaya, Yar Laɓe, Marke, Katoge da sauransu da komi. To duka gaba ɗaya mu mun san da sanin abin nan. Lokacin nan muna ganin muna kuka muna mito, mun ga ya zama mana alkhairi. Wannan iyafar da an kai mana, Ubangiji Allah shi ƙara ma ɗaukaka, Allah shi ƙara jagora, kuma Allah shi ƙara ma hankuri da mu. Kuma daga cikin wanda duk ya ga cewa kamar kukan da muka kai haka mun yi ba daidai ba ko mimi, to in yana da shawara ya zo ya ba mu shawarwari bisa ga mu dai bala'i ne mun ga ya saka mu gaba.
Ana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da Ɗan Sula Mastajan yau, kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara. Kamar yadda mutane suka sha ji na jihar Zamfara da wajen jihar Zamfara da kuma na duniya baki ɗai, mun yi alkawari da gwamnatin jihar Zamfara. Duniya shaida ce, ta ga ziyarar da na kai da gwamnatin jihar Zamfara, inda na yi ma gwamna alkawali har ga Allah Zan zama tsakiya, intermediate tsakanin talakawan jihar Zamfara da gwamnatin jihar Zamfara. Kuma tun radda muka yi wannan alkawali muna nan muna yi. Kuma na ta kira ga ita gwamnatin jihar Zamfara, talakawan jihar Zamfara suna cikin musiba da matsi da tashin hankali na rayuwa wanda ba su da kowa sai Allah. Na ta kira gwamnatin jihar Zamfara a buɗe wata kafa ko wata ƙofa wadda ƙungiyoyi ire-irenmu ko su muhimman mutane ire-irenmu wanda suka kai riƙa kai ƙorafin talaka kai tsaye. Amma dai har yanzu wannan ba ta samu ba. Kuma rashin yin hakan gaskiya akwai damuwa. So gwamnan mu gwamna ne mai tunani, mai kishi, wanda ka yin abubuwan da muke buƙata a jihar Zamfara, kuma kowa ya gamsu, wanda shi ya kai shi ga matakin nasara, wanda har ya zama yau jagoran APC ga baki ɗai, wanda lokacin da ya hito takara an ce bai taɓa riƙa mukami ko na kansila ba, Allah ya ba shi gwamna ƙarƙashin tutar PDP. Babu gwamnan talaka sun ka taɓa zaɓa Zamfara ƙarƙashin PDP sai shi. To talakawa suna godiya da suka yi zaɓen, ba su yi zaɓen tumun dare ba, sai aka yi musu abin da daidai. To amma kulba na ɓanna ana cewa jaɓace. Gwamna na ƙalƙashinka na bayanka suna cuta talakawa, amma talakawa suna kuka. Ya kamata gwamna ka yi kwamiti. Duk wanda an ka ce shugaba ne yana mulki, ya kamata ya riƙa bi bayan mulkin nan da ya kai gami aka yi. Ana mulki baya wasu na ɓanna, ana mulki baya wasu na cin amana, ana mulki baya suna kama karya, ana mulki wasu na son rai. So mai girma gwamna, muna kira gare ka da babban murya a dawo dukkan abin da ka yi ko kasa a yi, to ka yi kwamitin da ka bin abun nan, kuma ka buɗe ƙofa wanda ƙorafin talaka ka riƙa isko ka. Baƙin ciki ne ka sa mu haɗi ga midiya haka jiya, ba haka muke so ba. Don damuwar jihar mu ce, damuwar anguwar mu ce, damuwar garin mu ce, damuwar mulkin mu ne, har muke faɗi duniya ta jiya, ba mu son haka. Mai girma gwamna, waɗannan mutane mun san airport, kuma alhamdulillah mun ji daɗi, mun gamsu, wanda yake duk sanda aka yi ta anshe kayan mutane a ce za a yi wani aiki, ba yi aka yi ba, kai ba kai ka ansa ba, wasu kasa suka riƙe. Ka zo ka yi airport, yau an ce jirgi 10 wani ya sauka a jihar Zamfara, airport ta kama aiki. Wato wani abun alfahari ne wanda ya kamata duk mutanen jihar Zamfara su baka award. To bayan yin hilin an ce ka zo ka zagaya, ka ce daga bayan waya ba a ƙara ko kuya guda. Yanzu yau hilin da muka zo muka isko da mutane suka gaito muka zo mu duba mu samu tabbaci, ga motoci nan an sa suna gina, ba ma gina ta mutane ba, don mutane ba su iya wannan gina. Ana so a zagaye wurin, ina ganin mai yiwuwa katanga za a yi. Kana masu wurin nan ba a sanar da su ba, ba a nemi yadda su ba, ba a zanna aka faɗa musu me za a yi ba. Wannan shi ya da hankalinsu, suka zo suka same mu suna kuka da hawayensu don mu shigo tsakiya a kai ƙarshen wannan matsala. Muna kira ga mai girma gwamna da Works, ma'aikatar ayyuka, da Land and Housing, da kuma ainihin majalisar dokoki. Kamar yadda mun san kowane ɗan majalisa akwai inda yake wakilta. Wannan aikin 'yan majalisa ne, ba ma aikin mu ba ne. 'Yan majalisa ya kamata a kai mu wannan korafi, su shigo su duba su hana. Idan ɗan majalisa ana cutar talaka ne, zan bai kai gare miya unhan ɗan majalisa ga talakawa? Ɗan majalisa bai da amfani. Lokacin zaɓe za ku zagaya gida gida, za ku zagaya unguwa unguwa, sai da kuke so a zaɓe ku, sai talakawa su zaɓe ku, sai kuma da a cuci talaka kun bai ganin ku. To ina wani zaɓen ɗan majalisa? Kaga zaɓen ɗan majalisa bai da amfani. Muna kira ga ɗan majalisa na wannan yanki, shi za mu fara tunkara yanzu, mu sanar da shi, mu gabatar mai da wannan damuwa, mu gani mi zai. Kana za mu tunkari shi mai girma gwamna kai tsaye, kuma za mu tunkari ainihin ita Works, za mu tunkari Land and Housing, mu bincika mu ga me ya faru. Kuma muna kira ga talakawan da muka tunkara nan, kuwa Allah kuwa Annabi, kada a tada hankali. Kamar da kuka ce kuna iya zuwa ku hana, mun san kuna iya, kuma duk abin za a yi, amma kada ku yi, kada ku tada hankali. Insha Allah mun shigo, za mu ɗauki matakin duk da ya dace na ganin hankalinku ya kwanta. Kuma mun sani mai girma gwamna zai saurare mu. Mun sha aza bidiyo ba ɗaya ba inda aka cin amana talaka. Wallahi gwamna hito ya tsaye kwamiti kuma kai ƙarshen matsalar. Wannan matsala ma ina tabbatar muku gwamnati za shigo ciki in Allah ya yarda. Za a kira ku a bincika a ga me ya faru kuma a kai ƙarshen matsalar. Kuma dukkan masu neman wannan shirarwa namu a mataki na jihar Zamfara har zuwa mataki na ƙasa, shi Ɗan Sule Masta inuwa ce, bai kyamar kowa. Kana babu wani abun da muka tsoro. Duk wanda ya san akwai Allah ya huta. Ko dare ko rana muna sakin namba wayoyinmu da kuma adres na ofis ɗinmu. Mun san Allah, da ka ce Allah ka gama. Ba mu shakka kowa, ba mu shakka komi, ba mu shakka wani abu. Mun bar mu Allah iko, kuma mun san Allah zai kawo muna mafita don talaka muke.
Number da ake kiran mu da ita ce 081 32 49 4755. Wanda ke son tunkara ofis mu kai tsaye daga duk inda ya hito, ana iya samun mu da bakin ƙarfe 8 har zuwa ƙarfe 6 na yamma, babu Asabar, babu Lahadi, kowace rana. Muna Kambar Plaza, kusa da Gamman House, a gaban Jari Bola. Muna kallon masu da babura, muna wurin. Duk mai neman mu ana iya samu insha Allah. Muna godiya bisa ga haɗin kan da talakawan jihar Zamfara suke bamu na tururuwa suna zuwa wajen mu da yadda da ayyukanmu. Muna godiya bisa ga Majalisar Ɗinkin Duniya ta bamu dama mu ci gaba da operating ɗin hukumar a jihar Zamfara. Muna godiya ga mutanen ƙasashen duniya da suke ba wannan ofis gudunmuwa, suke jiran ko ta kwana ga duk abin da ya shahe mu. Allah ya saka musu da alheri. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.